Kasancewar za a gudanar da zaɓukan gama gari na shekara ta 2023 nan da kwanaki 100 da ke tafe, hukumar zaɓe mai cin gashin kanta ta ƙasa reshen jihar Zamfara ta gudanar da taron manema labarai akan shirye-shiryen da ta aiwatar gabanin ranakun zaɓen. Kwamishinan hukumar na jihar Zamfara, Farfesa Sa'idu Ahmad Babura, ya ce ba da jimawa ba hukumar za ta kafe sunayen waɗanda suka yi rajistar kaɗa ƙuri'a tare da soma raba katukan zaɓe ga sabbin waɗanda suka yi rajista.
In mutum ya zo ya gani, na farko ya tabbatar da sunansa yana ciki. In sunansa yana ciki, ya tabbatar cewa ba a masa kuskure ba wajen rubuta sunansa. In akwai wani abu da kuskure, yana da damar ya faɗa a bashi mai ciki.
Ya ƙara da cewa hukumar yanzu haka na ci gaba da karɓar kayan aiki waɗanda ba na musamman ba da za a raba ga rassan hukumar da ke ɗaukacin ƙananan hukumomin mulki 14 na jihar Zamfara sati ɗaya kafin ranar zaɓe.
Wannan adadin, wato 211,970, su ne wanda aka tantance da bayan sun gama rajista. Su ne za a haɗa su da waɗanda aka yi wa rajista a can baya tun daga shekarar 2011.
Farfesa Babura ya kuma sha alwashin yin iya ƙoƙarin shi na ganin 'yan gudun hijirar da ke jihar sun samu damar kaɗa ƙuri'a a lokacin zaɓukan.
Da su kuma insha Allah za mu tabbatar da cewa duk wanda sha'anin yanayin tsaro ko wani abin ya sa ya bar gidansa ya koma wani wurin, to za mu yi ƙoƙari mu masa, za mu ba shi dama ya yi yadda kuma wannan abu zai jawo ta matsala ba. Wato sai mun tabbatar kan cewa wanda suke wannan a kowane wuri cewa sun yi rijista kuma suna a dukkansu 'yan wuri ɗaya ne.
Ya kuma bayyana buƙatar da ke akwai ga 'yan jarida na ci gaba da ba da goyon baya da haɗin kai don cimma manufar da aka sanya a gaba. Murtala Bala Gusau, labarun NTA.